Ni bai kamata in yi magana akan Shuhura ba. Ina ganin girmanta, ina ganin girman malaman da suke ciki, kuma ko yau ko yanzu ko in an jima in suka ce Alhaji zo muna kiranka, bi kudratin lahi zan zo, domin ni kare martaba da janibin Annabi Muhammadu wallahi yanzu ma aka fara. Dan Bilki ina cikin mutanen da ba su da amfani a ma'amala, mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba. Ka ce ka ba wa Ɗan Bilki kyautar jihar Kano ya rubuta sunansa, ni ne Ɗan Bilki Kwamanda, bai isa ya rubuta ba ko da za ka ba shi Kano. Mutumin da ya zo ya rantsuwa da girman Alkur'ani ya ce ko a sahun sallah ya ga Ganduje, billahi lazi zai yi sallama, ba zai sallah a wannan masallacin ba, amma sai gashi ya haɗu da Ganduje a sahun naira. Me za ka yi da kuɗi a shekarunka? Kai baka da wa, baka da ƙani, baka da ɗan uwa, baka da wanda zaka ba, baka da ƙanin uwa, baka da ƙanin uba. Wa za ka taimaka daga kai sai kai sai kan shi? Dai mai girma gwamnan jihar Kano ɗan mutane ne. Akwai wasu mutane da suka zo ma suka ce ai mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf wata ƙungiya ta 'ya'yan iska, wai ƙungiyar tsaya da kafarka. Ashe wannan ƙungiya ba ƙungiya ce mai albarka ba, Allah ya ɗebe mata albarka, kuma ƙungiya ce wadda ba ta da manufa, ba ta da aikin yi, ƙungiya ce kawai ta wa'anda ba su san ina za su je ba, kawai tafiya suke yi ba a kan doron ma'amala ba, kawai tafiya suke a kan doron cin amana. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a gaban duniya ya fito ya faɗa, har ciki ma akwai wani ɗan jarida ku da ya je yake maganganu na cewa wai a je wai ko jagora ya kirawo gwamna so nawa. Gwamna ya ce ba don girma da martaba da mutuncin da 'yan jarida suke da shi a idansu ba, ya ce wallahi al'azimu da ƙararsa zai yi, amma ya bar shi da fitowar rana, ya bar shi da faduwarta. Shi yasa kaga wannan ɗan jarida har yanzu bai yi albarka ba. Ko da yaushe zaka gan shi in ya ɗauko zance, zancen yana ƙarewa, ba zance mai amfani a gurinsa, zance yake yi zance na dokin rano.
Saboda ya faɗi gaskiya akan gwamnati ko yaya?
Wanne ne zancen gaskiya? Ai ba shi da wani zance da zai faɗa na gaskiya. Shi mai girma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf, amanarsa da kishinsa, kana gani a gaban duniya ya faɗa, ya ce wai wasu suna cewa e fita daga maganar cewa wai ya shiga ƙungiyar 'yan tsaya da ƙafarka. Ya ce ai 'yan tsaya da ƙafarka 'yan cin amana ne, maciya amana ne, ni kwaɗan mutane ne. Kakana na 15 a nan garin aka haife shi, in ji Malam Abba Kabir Yusuf. To wani kawai ya zo dangin kura ya zo kawai ya sa ka a cikin halin da baka yi kai baka sa kanka ba. Ya ce to mu girma martaba mutunci sillar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na zama gwamna. Ya ce kaga kujera ta nan, kujera PA. A yanzu kuma Allah ya sa kowaye kai in ka zo Kano sai ka zo ka gaishe ni, ni ne shugabanka. Kuma sannan in tafi in wannan butulci. Ya ce Allah ya kiyaye, kada Allah ya kawo wannan rana. Malam Abba Kabiru Yusuf, ka cika warzo, komai ake buƙata ka yi.
Tsohon sakataren gwamnati ya ce fa wani lattijo ne ya haƙurƙurtar da shi.
Dan Allah, dan Allah ka daina zancen wannan. Inna ta kama shi ta nannaɗe shi, ba za a ci gaba da maganganu a kansa ba.
Ya ce kun ci amanarsa.
To ai shi ma ya ci amanan mu.
Da ya me?
Mutumin da ya je zai yi zaɓe aka gaggaura man mari aka koro shi, bai zaɓi ma kansa ba. Ka rinka wani zancen wani tsohon sakataren gwamnati, mutumin da bai iya aiki ba, bai san aiki ba, bai iya ma'amala ba, duk wanda suka biyo shi suka yi ma'amala bai iya neman wa mutum ɗaya kujera ba, ka rinka zancen sa. Da Allah mu shige. Na fi shi ma'amala, na fi shi amfani ga gwamnatin Kano, ga al'ummar Kano, na fi shi amfani ga talakawan jihar Kano. Shi in ka ga ina da amfani lokacin da zai riya ne, uku ba ruwanmu da riya. Ita kuma riya daman wannan harka ce ta 'yan wuta.
Ku dai duk wanda zai gaya gwamnatin nan gaskiya ba so kuke ba. Mun ji yadda Ɗan Bilki Kwamanda ma yake tsage gaskiya kuke.
La ilaha illallah. Kai da ka tashi ba zai ka ɗauko wa da dangin su kura.
Wai shine mutumin da yake iya tsayawa ya kalli gwamnatin ya gaya mata kuskurenta.
To ai kaga ai Ɗan Bilki ina cikin mutanen da ba su da amfani a ma'amala, mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba. Ka ce ka ba wa Ɗan Bilki kyautar jihar Kano ya rubuta sunansa, ni ne Ɗan Bilki Kwamanda, bai isa ya rubuta ba ko da za ka ba shi Kano. Mutumin da ya zo ya rantsuwa da girman Alkur'ani ya ce ko a sahun sallah ya ga Ganduje, billahi lazi zai yi sallama, ba zai sallah a wannan masallacin ba, amma sai gashi ya haɗu da Ganduje a sahun naira. Da bakinsa ya fito yana cewa wai Kashim ne ya ce wai a bashi kuɗi. Kare me za ka yi da kuɗi a shekarunka? Kai baka da wa, baka da ƙani, baka da ɗan uwa, baka da wanda zaka ba, baka da ƙanin uwa, baka da ƙanin uba. Wa za ka taimaka daga kai sai kai sai kanka?
Al'umma mana.
Wani al'umma? Ai azzalimi ne. Ni ya cuce ni, mun yi mu'amala da shi.
Da yawa. To ta yaya ya cuce ka?
Ya ha'ince ni. Ka je ka tambaye shi.
Ai mun yi harka da shi.
Kai za ka ce.
Ai ba za ka gane mutum ba sai ka yi mu'amala da shi. Lokacin da Ganduje yake takarar gwamna, ai tare muka yi mu'amala. Da muka zo muka sa shi a matsayin shine shugabanmu. Amma yanzu kana jin sa da ya tashi sai ya magana, wai ka ji irin ka cewa yanzu in Ɗan Bilki ina da kunya, yana da mutunci, ya san girman al'ummar jihar Kano, zai zo yana cewa wai shi mai amana ne ko shi mai gaskiya? Mutumin da a Saudiya lokacin da ake zaman shahada, ai mun yi zaman shahada da shi. Wace irin barna ne? Duk laifin da zaka ɗauka a nan a duniya, idan ka ɗauke shi a wata jihar da ba a can ƙasar Saudiya inda zaka ɗebi zunubi ka je Allah ya goge maka ba, ai ka ɗebi zunubi a can kuma sai dai wutar jahannama. Irin barna da ta'adi, ya gama ta'adinsa, wai sai ya dawo wai shine wai odile ɗin Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu. Ya ɗage wandonsa, kaga gajeren wando ma isa sarƙa, kai an yi yan iska a garin nan.
Amma ai Tare kuka yi, kace tare kuka yi zaman shahada.
A to tare ni ba na tuba ba, amma tare muka yi. Ni ai na tuba, Allah ya yafe min.
Akwai ƙorafi da Yakubu Musa Fage ya gabatar gaban kwamitin shura akan kaya. An ce ya kamata ka janye waɗancan kalamai da aka jo kana yi ga malamai kuma ba su dace ba, ka yi musu a sha.
A'a, ai rashin ya ka ji, ai rashin girmama Ita rashin girmama ita shuhuran ne. Ka ji mutum ya yi magana akan shuhura, wallahi rashin girmama ta ne. Ai ita shura an kashe kan kafa ta don kare addinin Musulunci da tabbatar da mutane sun yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Ni bai kamata in yi magana akan shuhura ba. Ina ganin girmanta, ina ganin girman malaman da suke ciki, kuma ko yau ko yanzu ko in an jima in suka ce Alhaji zo muna kiranka, bi kudratin lahi zan zo, domin ni kare martaba da janibin Annabi Muhammadu wallahi yanzu ma aka fara. Kuma abin da malamai suke gaya mana, Allah ne ya faɗa, idan ka taɓa ɗakinsa ka ba a bar shi da kai da shi da kai za ku yi aron gama. Yanzu a ce da CP na Kano za ku yi aron gama, ko kuma da darakta DSS na jihar Kano, ko a ce da shugaban 'yan sanda na zonal da shi za ku yi rigima, ko a ce za ku yi rigima da DPO Kuntau ko DPO Jakara ko DPO Mandawari ko area command ko dai 'yan sanda, a samu ma wani gagarumin soja a ce da shi za ku yi aron gama. Amma Allah ya ce a bakka da kai da shi ku yi aron gama. Idan ka taɓa shugaba jagaba za ka iya yin shirka, Allah ya yafe maka ka da musulunci, Allah ya karɓe ka. Amma idan ka taɓa Annabi Muhammadu, in ji Allah, ka san ni ba malami ba ne, Allah cewa a fille maka kai ko da ka tuba.